Tsare bayanka. Baya gudu. Kashe ka fake ba jinin dole. Kashe ka fake ba jinin dole. Na Ali ka hori mazan yaƙi. Na Ali ka hori mazan yaƙi. Baya gudu.
Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke kallo mu kuma kuke biyo mu kuke jin mu da yara yaran 'yan dambe da manya-manyan 'yan dambe a kowane lokaci. To, kamar yanzu dai akwai yaro wanda kuka sani ko in ce kuke jin labarin shi wanda yake nesa, wani zai ji labarin shi, wanda yake kusa kuma zai riga zai san shi. Wato yaro ne dai wanda ya zo jihar Kano, zan ce ya fara tashe a wannan lokaci, wato dai Bagon Alkawoji. Wato yau dai ya ansa gayyatar mu da shi da babban coach ɗinsa, ciyaman ɗinsa na Gurmaɗa na jihar Kano, wanda ya kawo shi wato har ainihin studio na, wanda za mu ɗan tattauna da shi a wannan lokaci. Wato Bagon Alkawoji dai yaro ne wanda ya taso, ina ji duka duka bai wuce shekara 20 da wani abu ba, kuma kun ga yanayin ƙoƙari da yaron yake a jihar Kano. Ƙoƙarinsa shi yasa na ce to ya kamata a ɗauko min shi a kawo min shi wato ainihin studio na, mu ɗan ji shi ma daga bakinsa inda za mu ƙara hoɓɓasa da shi. Amma a yanzu za mu fara ɗan tambayar Bagon Alkawoji a wannan lokaci kafin mu shiga cikin hirar tamu. Bagon Alkawoji, mutane suna so su ji ainihin sunanka na gaskiya da kuma inda aka haife ka. Da farko ka yi wa masu saurare bayanin sunanka.
To, ni sunana Sunana na gaskiya Zayyanu aka ce min.
Na'am. Sunanka na gaskiya?
Zayyanu aka ce min.
Zayyanu.
Eh.
Na'am.
Amma a dambe ana ce min Bagon Ali Kawoji.
Na'am.
Eh.
To Zayyanu, misali a ina aka haife ka?
Ni inda aka haife ni Kawoji.
A Kawoji. Cikin garin Kawoji?
Cikin garin Kawoji aka haife ni.
Wace jiha?
Kebbi, jihar Kebbi.
Kebbi kenan? To a Bagon Alkawoji, duba da cewa mun ga duk wanda aka haifa a cikin jihar Kebbi kuma ya fito yake dambe, za mu ga cewa da yawa majority dan bagada suka yi. Ko Bagon Alkawoji yayi gajar dambe yayi ko kuma kawai gani kai ana sha'awa abin ya baka sha'awa ka shiga kana yi?
Ah, wallahi gadon dambe ne gaskiya. Allah, gadon abina na yi wallahi. Gadon dambe na yi.
Gadon dambe kai. To a cikin gado da kai, kakanka ne yayi ko kuma babanku ne yake yi?
Wallahi babanmu ne yayi, babanmu shi yayi dambe. Kakanmu shi abin ne noma.
Na'am.
Noma yayi. To shi kuma babanmu da ya tashi da yake dai kai ma ai ko shi ya gadi damben dai. Sai dai a ce dai babanmu shi yayi suna gaskiya a damben nan. Sai ni kuma na tashi a hankali a hankali, na dinga dai a hankali a hankali dai, tun ana dariya na dai a hankali a hankali a hankali a hankali, ana ce kai wani kaza kaza me ya iya me.
Kafin ka je ka yi dambe, Bagon Alkawoji, babanka ne ya jawo ka ya ce yana so ka yi damben, ko kuma kai ka gani tun da ya riga ya yi ka ce kai ma bari ka yi sha'awa ka yi dambe?
Eh to, tun a wani lokaci ana damben shiya da shiya na gida haka na yarantaka.
Na'am.
Tun lokacin ba mu sa wando. To in ba mu zuwa sai ya dinga faɗa ya ce wani tsoro su wani ba su zuwa wajen dambe, ga yaran ku abokanan ku suna zuwa amma ku ba ku zuwa. Tun lokacin nan mu kuma sai muka dinga zuwa, muka dinga zuwa a hankali hankali, hanni kan dai na ga abin da bai nazarci.
To da ka tashi da ka je ka gani ka fara yi, yana ce muku ba kwa zuwa tsoro, ya ka ji a ranka da ka fara zuwa gurin wannan training din damben da kuke yi?
A wallahi lokacin na wallahi daɗi na kama ji gaskiya, tunda na gadi abu to kuma na gadi abin nan wannan wanda na gado gare shi yana min hada in je, tunda ni dinga zuwa na gane hanyar nan tun sannan wallahi daɗi na kama ji tsakanin.
To Bago Alkawoji, tun da ka je ka fara, a wani gari ka fara? A garin naku ka fara yin dambe, ka fara ɗaura zare, ka fara shiga gidan dambe, ka fara yin dambe, ko a wani gari ka fara yi?
A cikin garin mu nan na fara dambe sosai. Na fara dambe har.
To da ka fara yin dambe, damben ka na farko bige ka aka ko kai ne ka bige?
To dambe na farko bigewa na yi. Bigewa na yi.
Wa ka bige?
Wani yaro ne bana can na damben gida da gida ne, ba ma wai nan na cikin gari ne ma, cikin gari tsakanin mu da yan garin mu.
A gida da gida ne.
Ba ma wai na wani ƙauye ƙauye ba, a nan na cikin gari ne, damben shiya da shiya.
To Bago Alkawoji, akwai wata magana da ake cewa 'yan yankin ku 'yan Kawoji da gaske ne su suna damba da Gurmaɗa sosai, Ba ma wai sai kun fito ba kun yi damba ko a gida, yan yanki, yan gari gari, kamar a ce yan Gurmaɗa, sai a ce yan Birnin Kebbi, ko a ce yan Taka Lafiya, ko a ce yan duk kuna yin damba da su?
Sosai, muna da mai yanzu ga magana ga aka ana da mai genda ne. Yanda ne tana can ƙauyen garin mu yanzu ga kullum ana yi, ko yau ma na je sai na je can na tube.
A yanzu haka in ka koma gida sai ka je ka tube ka yi damba da yan uwanka Gurmaɗa.
Insha ma Allah. Muna dambe sosai da mutane, muna dambe da yaran Beshe, da yaran can, yaran Kende, yaran Raha, yaran kai, muna da dambe da yaran area nan tamu da yawa sosai.
To misali idan damban gida ne, amma ba kwa jin kamar da yaƙi kuke yin damban, ko kuna yin sa ne dai kaɗan kaɗan saboda kuna ganin ba kamar kun fito waje ba ne, ko shi ma da zuciya kuke yin damban?
Ai shi ma ai duk ɗaya ne ai. Duk ɗaya tunda ai duk abokin damben ka kai ai kila ma na ce yayi nan, amma ai sababi zan ce ba. Na ce yayi nan sababi. Inda abin a tunda
To Bagon Alkawoji, yanzu misali kafin ka fito daga garinku ka taho jihar Kano, ka zo ka fara tashi a jihar Kano, a da wa ka taɓa yin dambe wanda yake fitacce ne a garinku kafin ka taho jihar Kano?
Wanda na taɓa yi da shi? To ai na yi buge Shehu Dan Tulle, na yi da Shehu Dan Tulle, sannan na buge Bata Gani, sannan shagon Alƙanin Bello na buge shi.
Shagon Alƙanin Bello wanne daga ciki? Mun ga shagon Alƙanin Bello yana da shagonni da yawa, wanne daga ciki?
To ogan nasu cikin shagon ne babban nan wanda ya buge Shago Audu, ni a nan ne Kano ko Katsina ne ya buge Shago Audu, to shi bana na buge shi.
Eh, ka buge shi bana?
Sosai in Allah.
Can garin naku?
A'a, abin na buge shi Neja. Can na buge shi kamin in zo na.
To ya gaskiyar wannan magana da take yawo, an ce kafin ka to jihar Kano wai a Sokoto kun taɓa yin damba da Autan Mamman, wannan magana haka take?
A sosai haka take.
Haka take?
Eh.
To ya damban ku ya kasance kai da Autan Mamman?
A wallahi dan mu ta yi ce wallahi don babu kisa mun kai.
Bai bige ka ba? Kana ganin ba tausaya ma ba, yana ganin yaro ne kai?
A ai dan babu tausaya ai.
Eh?
Babu tausaya ai ga dan in kari aka taka mutu ai kawai ka roƙi da Allah dai ya ta.
To amma Bagon Alkawoji, lokacin da ka taka damba da Autan Mamman, ya ka jiran ka kana dan jin tsoro saboda kana jin an ce dai ya mai lokaci ne a wannan lokacin, ko ya ka ji a ranka?
Gaskiya ni ban ji tsoro ba, don lokacin ma abin da nake so wallahi in buge shi, kuma ko kalli bidiyon nan mene na ma tashi in buge shi, Allah dai ne ya gyara kawai. Allah dai ya gyara, amma wallahi lokacin nan ba kire nake, babu zancen tsoro ai.
Na ga a wannan lokaci baka ma goge ba a lokacin da kake damba da kai dan muka ce kai damba da Autan Mamman. A yanzu da ka goge, yanzu sai aka ce ga Autan Mamman za ku haɗu, ya kake ganin haɗo ku da Autan Mamman?
To wallahi normal ne kawai, da iyaka abin da ake roƙon Allah dai ba da sa'a kawai.
To mu bar wancan gari jihar Sokoto, jihar Kebbi, yanzu da ka riga ka fito, yanzu gashi ka to jihar Kano, kuma da ka to jihar Kano, a jihar Kano mun ga cewa yanda kake performing a jihar Kano, kana yin dambe da wa'anda ma ba sa'anninka ba, kuma gashi kana ta kashe-kashe wanda duk duniya tana kallo a wannan lokaci. Yaya zamanka a jihar Kano, ya kake jin daɗin zamanka da dambanka a jihar Kano?
A wallahi zama na Kano wallahi alhamdulillah. Wallahi lafiya kalau ne wallahi, kawai na gode Allah, ina na gode ma Allah, wallahi ina gode ma Allah, ina gode ma masoyana.
To a Bago Alkawoji, ka zo Kano, tunda ka zo Kano ka yi kashe-kashe da yawa, kai ma an bibbige ka. A jihar Kano waye wanda ya taɓa kashe ka kisan yi ma ciwo a jihar Kano? Ka manta? Eh?
To wanda ya taɓa buge ni ka
Wanda ya taɓa bige ka tun a kashe-kashen da aka yi ma a jihar Kano, waye ya taɓa bige ka wanda kisan ya yi ma ciwo wanda har yanzu kake so ka rama kisan ba ka rama ba?
A ai na rama.
Ka rama?
Na rama.
Wane ne?
Wani wannan Shago Abincin Gal.
Shagon Abucin Gal ya taɓa bige ka?
Ya taɓa buge ni mana, hannuwa na suka je suka dafa ƙasa kamin a shigo azumi. Amma ni na fara buge shi. Sai kuma aka dawo kuma shi kuma sai buge ni, hannuna ya dafa ƙasa.
Ya dafa, kai ma kuma yanzu ka rama.
Kuma a ai kisa biyu na yi mai.
Eh, kisa biyu kai mai.
Eh.
To banda shi yanzu misali ba wani wanda kake ta tunanin cewa wanda ya yi ma wannan kisan?
To wannan kisa kuma dambe na da Ramadan yana nan.
Na'am.
To ai shi dambe na shi do ya buge ni ba na jin zafi, amma abu guda ne ke sa yanzu in ji zafi akan damben mota ne. Kisan nan da ya minta mota.
Saboda ya cire ka a damben mota.
Gaskiya Allah wannan.
To Bago Alkawoji, yanzu dai an ga dai Ramadan abokin damben ka ne, kuma ko da yaushe kuna fafata damba da shi, yau ku yi wata ran ku yi jibi ku yi gata. Yanzu zaka iya lissafa mana tsakanin kai da Ramadan kisa nawa da nawa kuke kai da Ramadan?
Eh, abin da muke 2-3 muke.
2 da 3.
Eh.
Ramadan ya yi ma uku?
Eh, shi ya yi uku.
Kai ka yi masa biyu?
Eh.
Eh?
Eh, haka.
To ya kake ganin wannan fansa ta wacce Ramadan ya ma uku, ka haƙura da ita ko kana sa ran zaka rama?
Ah, in Allah ya so zan rama.
Eh.
In Allah ya so.
Yanzu Ramadan da shi ke banka kisa ɗaya ke.
Insha ma Allah shi ke bina kisa.
Eh.
Tabbas.
To yanzu ba hagu Alkawoji, gashi dai mun ga kayi dambe, kayi kashe-kashe da yawa. Wa ka taɓa bigewa a harkar dambe wanda ka tausaya mishi, kai kanka kisan ya baka tsoro a wannan lokacin da kake dambe?
Kash. Wallahi.
Wanda kisa ne wanda kai kanka ka ji tausayin mutum?
Wallahi.
Ko baka jin tausayi in ka bige? Eh.
Wannan Gali.
Eh?
Gali.
Gali Shagon Dogon Auta? Eh?
Wallahi ya ban tausayi gaskiya.
Eh, ya baka tausayi.
Dan men nan da muka yi na biyu din ya ban tausayi wallahi gaskiya Allah.
Gaskiya ne. To Bago Alkawoji, wanda kisa ne kai kuma wanda aka taɓa yi maka wanda kai ma ka fita daga hayyacinka, wanda sai da ka dawo ma ka ji kisan da aka yi maka ka ji ba daɗi?
Shagon Dogon Inda.
Eh.
Ya yi gaskiya sai min kisa wanda ya zanto.
Eh.
Gaskiya kisan nan ba na mantuwa da ita.
Shagon Dogon Inda. Kisan da ya ma ba za ka manta da shi ba.
Gaskiya.
Saboda kisan da ya ma kai ma ka ji ba daɗi a wannan lokacin.
Ban ma san ni wanda aka ba sai da ma raina da na tambayi Dogon Kwalabe na ce wai ya aka yi ni da shi wa faɗi.
Eh.
Ya ce Na tambayi Dogon Kwalabe ba.
Kake tambayi Dogon Kwalabe? Eh.
Na ce ni da shi wa faɗi, ya ce me ai kai ka faɗi, na ce mugunya kisa ce, ya ce kutuman nan.
Eh.
Ya ce wala mugunya kisa ce.
Eh.
Gaskiya kisan nan
Ka ce kai dai kaga kun tsaya za ku yi dambe amma baka sanya aka yi ba.
Wallahi wallahi.
Sai jin kai ana daga ka.
Can sama na ji Labaran yana waƙa.
Eh.
Da na dan fara farfadowa. Can sama na ji Labaran yana waƙa.
Kana jin waƙa a sama?
In wallah.
To shi ma wannan kisan da ya ma ka taɓa rama ko baka rama akan shi ba?
Wallahi har yanzu ban rama ba.
Yana bin ka kisa ɗaya kenan.
Na yi na yi na yi, Allah bai kawo lokaci, kuma da na koma gida sallah aka yi sallah aka dawo, tun sannan shi kuma bai kama ni ba kuma ba a haɗa mu ba.
Eh, bai kama ku ba, ba haɗa ku ba.
Tabbas.
To amma ya kake jin, kana jin tsoron yin dambar shi yanzu kenan?
A'a, wallahi ba na jin tsoron dambe.
To Bago Alkawoji, yanzu tsakanin ɓangaren Jamus da ɓangaren Kudu, wai na ɓangare ne idan ka zo taka damba kake dan jin dan tsoron yin damba da su? Wanda ka dan fi jin tsoro misali.
Gaskiya ni kan yanzu ban ga wanda nake jin dan shakka shi tsakanin da ni dai ban gani ba.
Eh.
Tunda dai ko ne sakaci na samu zan buge shi insha ma Allah.
Za ka bige shi.
Insha Allah to.
To Bago Alkawoji, mutane da yawa suna kallon damban ka, wai idan ka kai duka baka samu ba sai a ga ka sa hannu a baki ka cizi dan yatsa. Wannan ɗan yatsan da kake ciza, wai me kake ji a ranka?
Wallahi ba a dace ba.
Eh?
Na san an dace an tashi.
Ba a dace ba.
Wallahi ba a dace ba.
Wato idan ka ciji yatsan nan, wato idan an dace shikenan an gama wannan magana.
Na sani ma inda na samu mun kama shikenan.
Eh.
Sai dai a kawai a zagaya.
Eh, to baka tunanin idan ka kai duka baka samu ba ka dawo kana cizon yatsan nan, baka tunanin a gurin cizon yatsan nan kada mutum ya bugo hannu ya same ka?
Ina kallo, ina kallo ha.
Kana kallo?
Ha ba.
Eh?
Wallahi ina kallo, dole ya zo babu shi.
To wai da muna tunanin idan an gama damban ka koma gefe ka ciji yatsan, ko kuma dai kana cikin damban zaka ciji yatsan saboda kana tunanin haka?
A'a, to ai ni in ka gana cizi ya tsaye raina ya ɓaci ne.
Eh.
Raina ya ɓaci.
Ka fi so ko in ka buga ka samu.
Eh mana.
To Bago Alkawoji, tsakanin ɓangaren Badame da Bakude, da wa ka fi son ka yi dambe?
Da Bakude.
Ko da ke da wannan ba za a tambaye ka ba, kada wani ya ji lagon ka ya ce to a baya son dambe da kaza, baya son dambe da kaza. Wannan tambaya ba za mu yi ma ita ba saboda ba mu sani ba, saboda za ka iya cewa a na fi so in yi dambe da Bakude, to sai a ce to baya son dambe da Badami. Okay? Bago Alkawoji, kamar yadda kai bayani a baya, kana cewa a garinku kai lokacin da ka fito iyayenka su suka ɗore ma gindi kai dambe a wannan lokaci, ko ba a wannan lokaci da ka fito. To yanzu da kake a nan, yaya ka ji a ransa suna jin daɗin wasan da kake a jihar Kano?
Wallahi suna jin daɗi, don ma can da inda aka fito maman mu ba ta so.
Ita mamanku?
Ba ta so ko kaɗan.
Eh.
Hau har ma ta shiga malamai ma akan in bar dambe ha.
Ka bar dambe.
Wallahi.
Eh.
To shi ko babanmu an kai kuma wani lokaci damben baya so na, bai ce in bari ba kuma bai ce in yi ba.
Eh.
Amma na san da kaina baya son dambe.
Eh, a daga lokacin da aka kawo yanzu.
Eh.
Eh.
Baya son.
Eh.
To sai ni kuma kawai na riga a hankali a hankali a hankali a hankali, nace in Allah ya so in dai ban yi saurin mutuwa ba ni ma sai na taɓa baki na, tunda na gadi abin.
Eh.
To ni ma sai na taɓa.
Eh.
To a hankali a hankali yanzu ka har na fara fitowa. Tunda na fara fitowa.
Eh, da ka fara fitowa.
Eh.
Sai aka yi.
Sai na dan fara fitowa. To in na samu kuɗi ina tura mai.
Eh, kana tura shi tsohon ku kenan. Eh.
To.
Sai ƙara ma ƙarfin gwiwa.
Eh, sai ƙara ma ƙarfin gwiwa ya ce to abu ya yi daɗi, a ci gaba da yi.
Wallahi shi ke.
To ya ita mahaifiyar ku ba, ita ma ta ji daɗin abin, ta ce a ci gaba?
Ita ma a hankali a hankali, ina da wata ya can aka aure ta ƙauyen garinmu. To aka je can, to akwai wani wuri can inda aka zuwa samu abubuwa can, sai ta sa yan nan tamu ta je can, do Allah a bata abubuwa, a ba a kawo min shi nan, a bani shi a cikin abinci a sirance, ban sani ba, in daina dambe.
Ka daina dambe.
To su kuma can sai suka auna, aka ce ka hana min dambe, a banni kawai, in Allah ya so ya yarda zan samu abin da ba su yi zato ba, in Allah ya so. Su ya ƙuri.
Kuma yanzu gashi Allah ya kawo kana samu.
Aka ce su
Kuma ga sunanka yanzu ya fara tashi a duniya, an fara jinka ko ina. Yanzu zaka ji ana Bagon Ali Kawoje, Bagon Ali Kawoje. Wasu ma ba su san ka ba, sai dai su ganka a YouTube haka ko abin a ce Bagon Ali Kawoje. To Bagon Ali Kawoje, yanzu a dambanka da ka zo ka ƙara gogewa a jihar Kano, me zaka ce wa 'yan jihar Kano?
Wallahi ina gode ma Allah, ina gode musu, kuma ina gode ma ciyaman Bibi. Wallahi ciyaman Bibi yayi komai ha, ba na mantuwa da shi duk inda aka shiga.
Shi ciyaman ɗinka kenan, wato na Gurmaɗa na jihar Kano.
Wallahi ba na mantuwa da shi ko kaɗan. Yayi hikima ƙwarai ha.
A kanka.
Wallahi Allah.
To ita kuma ya kawai babban supporter taku dai, Sanata Tawa, dan dai daga Sanata Tawa ita ma dai tana ɗaya daga cikin supporter taku a Kano, me zaka ce mata ita ma?
A ita ma wallahi ina gode ma Allah, ina gode mata, ita ma ta yi baki ya ƙoƙarin ta wallahi tsakanin da Allah.
Ga Abu Yaro, shi ma na ga yana ƙoƙari a kanka, shi ma me zaka ce masa?
Abu Yaro wallahi ina gode ma Allah, ina gode ma shi ma yayi ƙoƙari baki ya iri nashi wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah.
To masu kallon mu dai a koda yaushe kuna jin mu a wannan fili namu, a wannan studio namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun ji ni da Bagon Ali Kawoje a wannan lokaci inda muke interview da shi, kuma kun ji inda muka tattauna da shi da fitowarsa da zuwansa wato nan jihar Kano da wasan da yake a jihar Kano. Bayan haka kuma na ce muku dama suna tare da ainihin mai gidan shi, zan ce wato ciyaman na jihar Kano, wato Bibi. Saboda haka a yanzu yanzu zan gayyaci shi ma ciyaman ɗinsa, za mu ɗan tattauna da shi da irin ƙoƙarin da ya yi a jihar Kano a wannan dambe. Ciyaman, bismillah. Ciyaman, bismillah, shigo nan kai ma. Ɗan buɗa kaɗan haka nan. Ciyaman, zauna mana nan. To masu kallon mu, kamar yadda dai kuka gan mu a yanzu, gani ga kuma ciyaman wato na Gurmaɗa na jihar Kano, wato Bibi kenan, wanda shine ya dan mara ya ja ya daure yake fama da Gurmaɗa a jihar Kano, da shi da su abokanansa za mu ce, da kuma magoya bayansa. Ciyaman, ga yaran ka inda suke ƙoƙari a jihar Kano, kuma mun san cewa da ƙoƙarinka sosai ake wannan wasa a jihar Kano. Ciyaman, me zaka ce wa al'umma, musamman 'yan Gurmaɗa naku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Allah, wannan abubuwan da kake gani 'yan wasan mu suke yi a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya, abubuwa ne na addu'o'i da ake ta yi gabas da kudu da arewa, gabas da yamma, da shugabanninmu na Guramaɗa na ƙasa, da kuma duk wani supporter da yake a duniyar Najeriya yake son Guramaɗa, suke taya mu da addu'a, shine yake kawo mana wannan nasara. To wannan nasarar da muke yi ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Kuma mu abin da muke alfahari da shi akan maganar ɗan Guramaɗa, mu abin da ya sa muke ƙaunar su, muke san su, mutane ne wanda gadar wannan abin suka yi, kuma sun mai da ita ita ce sana'a. In kaga ɗan Guramaɗa ya baro garin su ya zo Kano yana wasa, to sana'a ya mai da ita, kuma ya ɗauki abin nan da serious, bai ɗauki abu da wasa ba. Amma za ka ga wani suna yin wasa ne sun ɗauke shi wasa, su buga nan, su buga nan. Mu kuma duk ɗan wasan da zai zo aka ce da Guramaɗa ne ya zo Kano ba, in ka taɓa shi ka taɓa mu.
To Bibi, ciya, bismillah, ina jinka.
Duk lokacin da aka zo aka ce mai yau ana Kano, ko mu zo a zalunce su ko a musu wani abin da ba shi ba, duk mutumin da ya ga mun fito muna surutu a kansa fa saboda kishin su ne. Ba muna yi ba ne dan wani abu, muna yi ne dan mu kare mutane. Baki ne suka zo garin nan, ba san kowa ba, mu suka sani. Mu da suka sani, to kuma mu ne za mu tsaya mu kare musu mutuncin su. To shi isa kake ganin wasu abubuwan aka yi musu abubuwa ma bari.
To Bibi, na ji kayi wata magana ka ce saboda 'yan gado ne, baka ganin cewa akwai 'yan koya wanda suka fi 'yan gado?
To a duk wanda ka gan shi ya koya ba ga ɗaya ba, za ka gan shi daga sama ya tsinci abin, shi isa ba zai taɓa yin ƙoƙarin da ya kai Guramaɗa ba. To shi isa ka ga 'yan wasan mu da ƙyar za su yi abin da wani ɗan wasa da zai abin da 'yan wasan mu za su yi.
Na'am, ina jin ka.
To shi isa duk abubuwa da ake yi a jihar Kano muna alfahari da shi.
Gaskiya ne.
Kuma muna so mu gaya duk wanda yake Najeriya wasa, Kano garin Guramaɗa ne.
Ah.
Ya za ka ce Kano garin Gurmaɗa? Ba ka ganin cewa Jamusawa suna cewa Kano tasu ce, Kudawa suna cewa tasu ce, kai kuma yanzu na ji kana cewa wai Kano garin Gurmaɗa ce, ya aka yi ta zama haka?
To ai tarihi yake maimaita kanshi. Musubawu, an sa wasanni, an sa gasa ɗaya, biyu, har ta kai guda 10. Muna jin a cikin gasa da aka sa kusan guda 10 a motoci da aka mun ci mota ta kai wajen guda bakwai. To dole mu yi alfahari da wani abu.
To wato cin motar nan shi yasa kake ganin cewa kawai ga jihar Kano ma ta zama ta Gurmaɗa?
Ta zama ta Gurmaɗa, duk abin da za aka zo Kano in baka sa Gurmaɗa ba ka samu nasara ba.
To yanzu ciyaman, ga mota nan wacce za a yi final a gabanka, wacce za a yi ta ranar Lahadin nan mai zuwa. Ciyaman, me za ka ce akan wannan mota da za a yi final tsakanin ɗan Gurmaɗan ku za a yi da Jamus, me za ka ce a wannan lokaci?
To wani abin da za mu ce, muna neman mutanen da duk wani Gurmaɗa da yake Kano da Najeriya ya taya mu da addu'a.
Na'am.
Muna neman in Allah ya so ya yarda, musu ba akwai abin da na taba gaya ma a baya. Na ce nan da shekara 50 in dai za a sa gasa a jihar Kano, in dai Gurmaɗa suna cikin, Allah da ya mun samu nasara akan duk abin da yake kai. Wannan kuma motar muna sa ran a ciki ko Manu ko Bagon Ziyana, in Allah ya yarda mun ci wannan gasa.
To Bibi, akwai wani kulli da kuka yi a cikin filin gidan damben ne wanda kake cewa kowace gasa ka sa sai kun ci?
To ai abin da yasa na gaya ma a baya, na ce maka mu 'yan wasan mu 'yan gado suka ba, ba haye suka yi ba. Kuma duk lokacin da aka zo mutum ya zo yana wasa, mahaifin shi ma zai mai addu'a, mahaifiyar shi za ta mai addu'a, sabanin da wa'annan wanda iyayensu ma sun hana su yi wasan suke yi.
Ya aka yi kasan iyayensu sun hana su, su ma wayanda suke din?
To ai muna nan musu ba wasu iyayen nasu ma suna biyo su har cikin gidajen nan, suna neman su su kore su daga gidajen nan. A gaban mu ake wannan abu.
To wato kana ganin wannan abin shi yake hana su ba sa cin gasa?
Shi yasa ba za su yi nasara ba, duk abin da iyayenka suka ce kar ka yi kai ba za ka samu nasara ba.
Wato su an Gurmaɗa saboda iyayensu suna so su yi kuma suna ba su goyon baya, shi yasa suke ci.
Gaskiya ne, yayan gura
To kar ka manta fa cewa akwai su ma waɗanda da yawa wanda za ga iyayen nasu ma su suke nemo musu tambaya a harkar damban kuma su ba su dama su yi. Me za ka ce da wannan?
To mu duk Najeriya da ba wanda muka sani da mutum ɗaya ko kudu ko arewa iyayen suna neman mai wani abu in banda yan Gurmaɗa.
A su dai ka sani dai kai ka ce.
Ai a Najeriya ni na ga mun akwai mutum ɗaya a faɗe shi a Najeriya, mutum ɗaya wanda iyayen suka taɓa zuwa suka nemo mai abu da namu.
To Bibi, kafa ka manta, na ji inda kake cika baki kana cewa jihar Kano waye waye, kuma mun ga Jamus wataran idan suka rikita ka a wannan gida tashi kake ka fitar ga gidan nan ma a neme ka a rasa saboda wahala da suke baka, me zaka ce?
Eh to musu ba wannan magana da ka faɗa dai rana ɗaya ce aka taɓa yin ta. Ita kuma ba fita ne ba. Shi alƙalin wasan da yake busawa ne wasa ne wani kuskure. Naga in na fito ne raina ya ɓaci, in na zo za mu iya rigima da mutane, kwandan fito waje da in shiga in ya rigima da ni a matsayina na shugaba, shi abin da ya sa kenan.
To masu kallon mu dai, Bibi kenan ko yana jin mu ciyaman na Gurmaɗa a wannan lokaci wanda muka tattauna da shi, kun ji shi ma yadda ya fito ya baje hajarsa a wannan guri. To Bibi, a ƙarshe me zaka ce?
Abin da zan ce, ina gode wa Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan wasa na jihar Kano, yadda in ya fara abinsa ya sa abu baya canjawa, baya fasawa, saɓanin wasu gidajen. Kuma duk lokacin da zaka zo kai wasa a jihar Kano zaka ga an yi lafiya an tashi lafiya, muna jin daɗin nan. Kuma yan Gurmaɗa muna alfahari da jihar Kano. Duk lokacin da muka zo muka ba taɓa muka samu nasara abu aka hana mu ko aka ce haka sai haka. Yasa muke gode wa musu bawo irin gudunmuwan da kuke bayar a jihar Kano da Najeriya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ƙara zumunci, Allah ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
A harkar wasannin dambe gaskiya kana cikin mutanen da in akwai 'yan midiya wanda suke na daga harkar wasa, to mu muna ganin a Najeriya ba kamar ka, kai kadai kai ne ɗaya.
A kai ka faɗa haka, akwai su suna nan da yawa. Kai dai ni dai kake gani akwai iyayen gidana, akwai wanda suka fi mu ƙoƙarin, mu dai muna yin iya namu wanda ba mu iya a wannan lokaci.
Abin da muke gani in muka kalli Najeriya irin yadda kake yawo, mu gidajen iyayenmu a baya daga birnin Kebbi zuwa Zamfara zuwa Sokoto ba inda baka zagaya ba, in kuma akwai wanda ya irin wannan abin ya zo ya daga hannu ya gaya mana.
Eh to wannan dama ce ba komai Bibi, mun gode, Allah saka da alkhairi. To masu kallon mu, kun ji mu da ciyaman ɗin Gurmaɗa. A ko da yaushe ina gaya muku al'umma cewa ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samun abubuwa da yawa. Kuma jama'a ina gaya muku cewa a wannan lokaci duk wanda yake so za mu yi wannan interview da shi, idan ta waya kake so za a yi interview da kai voice, ana gaya muku abin da ake karɓa ba yawa, ₦5,000 ne. Idan kana so ka faɗi ra'ayinka ba tare da cin mutuncin wani ba, za ka iya kiran mu, za mu interview da kai Musa. Idan kuma face to face za mu da kai, za a kira ka ka zo mu interview da kai, ba yawa, ₦10,000 ne muke karɓa, ko daga wannan gari kake. Amma inviting din mu za ka turo mana da kuɗin mota, za mu je har garin da kake, komai nisan sa a Najeriya, in Allah da za mu je kuma za mu interview da kai. Saboda haka kuma ka kumanta, ko biki ko taro ko suna, muna yin hotuna kamar yadda kuka sani.
Muna yin harkar YouTube da hotuna na zamani da kyamarori na zamani wanda za mu yi wa mutum zai iya kirawo mu ko biki ko taro ko suna. Za mu yi maka hoto. Idan kuma taro ne ma kake so za a haska ka a YouTube a duniya, za ka iya kiran mu shi ma mu caje ka mu yi wannan taro da kai. Wato mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin suma.